Bismillahirrahmanirrahim. Duk yawan ruwan da Ummi ta dinga watsawa Nabila, Nabila bata ko farka ba, asali ma ko motsawa bata yi ba. Hankalin Ummi ya kai ƙololuwa gurin tashi. Bata san lokacin da ta isa inda Nabila ke kwance ba, ta rungume ta gaba ɗaya a jikinta tana jijjiga ta tare da kiran sunanta. "Nabila, Nabila, please Nabila ki tashi." Still shiru kake ji, babu ko wata alamar numfashi a tare da ita. Ummi ta tsorata sosai da ganin halin da yarinyar mutane take ciki. A gigice ta ɗauki wayarta ta soma neman layin Dini. Kira ɗaya ya ɗauka, "Hello first love." Ummi ta fashe da wani irin matsanancin kuka sannan ta ce, "Wato kana can kana lamarinka ka bar yarinyar mutane cikin halin ha'ula'i ko? To wallahi ka zo don ubanka don ka kashe yarinyar mutane." Sannan ta ajiye wayar ba tare da ma ta katse ba. Ta ci gaba da jijjiga Nabila tana kuka tana kiran sunanta. Ba a yi cikakken minti 15 ba sai ga Dini ya iso tare da doctor ɗin da ke duba ma'aikatan gidansa. Allah ya sa gidan babu kowa, Zinat ta tafi makaranta yayin da Safina sun fita tare da Laraba zuwa Just Right. A rikice ya ƙarasa shigowa ɗakin, idanun shi ƙyam a kan Nabila da ke kwance. Sai da zuciyarsa ta buga ya juyo da sauri yana tambayar Ummi, wani hali take ciki? Ummi ta dube shi tare da watsa masa wata uwar harara. Shi kanshi ba zai iya cewa ga irin ruɗanin da ya shiga ba sanda ya shiga ɗakin ya ga halin da yarinyar mutane take ciki. Banda ambaton sunan Allah babu abin da yake yi a ƙasan zuciyarsa. Kasa cewa komai ya yi sai nuni da yi wa likita da ta fara aikin da ya kawo ta. Domin ji yake ina ma ƙasa ta tsage ta buɗe ya shige ciki ya huta da wannan abin kunya da ya aikata. Haƙiƙa ba ƙaramin aika-aika ya aikata wa yarinyar ba. Gyaran muryar da doctor ta yi ne ya dawo da shi daga cikin duniyar tunanin da ya afka na wucin gadi. "Don Allah ku taimaka min a kai ta zuwa ɗakin ƙasa na samu damar duba ta," in ji cewan doctor ɗin. Dini da ke tsaye tamkar an dasa shi sai lokacin ya dawo cikin nutsuwarsa. Take suka sake haɗa ido da Ummi. Kallon kallo suke yi wa juna. A hankali ya nodding kansa tsabar kunyar da ta rufe shi. Da taimakon Ummi doctor ta samu ta soma duba Nabila. Still idanun Ummi na kan Dini, ta kafe shi da idanunta tana mamakin abin da ya aikata. Doctor ta ɗago tana duban Ummi ta ce, "Gaskiya madam, wannan abin ya yi tsanani da yawa, gashi ni yanzu bani da kayan aiki a hannuna kuma na duba nan ban samu abubuwan da zan mata amfani da shi ba. Amma mafi sauƙi ku tafi hospital mafi kusa da ku." Dini ya tsare ta da idanun shi yana mata wani irin duba na taɓin hankali, kana a hasale ya ce, "Ke wace irin stupid doctor ce da bata san kan aikinta ba? I think doctors suna yawo da kayan aikinsu ne, shi ne ke za ki zo wa mutane empty hand?" Ya yi tsaki. Ummi na gama jin abin da doctor ta ce ta kira direbanta tana ƙoƙarin ɗaukan Nabila. Cak Dini ya sa hannunsa ya ɗauki Nabila cike da sauri ya nufi motarsa da ita. Daidai lokacin da Ummi ta ƙarasa fitowa ta kira sunan shi, "Dini." Dini ya tsaya yana jiran jin abin da za ta ce. "Kai min ita bayan motata." Da hanzari ya kai ta bayan motar Ummi ya kwantar da ita. Ummi ta shiga da sauri. Dini ya zagayo ya buɗe gidan gaba zai shiga. A fusace Ummi ta dakatar da shi, "Don't try. Don't try to enter this car because I don't want to see you." A ruɗe Dini ya ƙame tamkar wanda aka yi wa wanka da ruwan sanyi yana kallon Ummi jin kalmar da ta fito daga bakinta. Tuni jikinsa ya kama rawa yana sauke idanun shi kan fuskar Nabila da ke kwance tamkar wata matacciya. Cikin rawar murya ya ce, "Ummi, ba tare za mu tafi ba?" Dini ya faɗi hakan cike da tashin hankali yayin da idanun shi suka gama canza kala tamkar garwashi. "What are you waiting for? Driver, take me to Bankole Hospital," in ji cewar Ummi. Dini zai yi magana kenan Kulle ya figi motar da gudu yana danna horn da ƙarfin gaske har securities ɗin da ke bakin gate ɗin estate ɗin suka miƙe tsaye cirko-cirko. Da sauri Dini ya shiga motar Sule ya ja suka bi bayan motar su Ummi. Lokaci ɗaya Ummi da Dini suka yi parking. Dini ya buɗe motar da sauri ya fito ba tare da ya jira Sule ya buɗe masa ba. Ya shiga reception tare da wata doctor suka fito. Dini ya sake ɗaukar Nabila ya ciki da ita ya dire ta a maternity. Doctor tare da wasu nurse guda biyu suka soma ba wa Nabila taimakon gaggawa. Doctor ta ce Dini ya yi excuses ɗinsu sannan ta buɗe ƙafafun Nabila. Zaro idanu waje ta yi saboda yadda ta ga gaban Nabila ya yi. Doctor ta dubi Ummi da kallon tsoro, "Madam, raping ɗinta aka yi ne?" Ummi ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Mm, mijinta ne ya yi mata wannan aika-aikan." Doctor ta girgiza kai kawai tare da soma yi mata treatment na musamman. Ta ce sai dai fa a mata stitching a gurin.
Idan ba haka ba za ta iya samun matsala gaba. Ummi ta ce, "Please do anything possible to help her. I don't want to lose her." Ummi ta faɗi hakan hankalinta a tashe. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta tamkar ita ce ba ta da lafiya. Har ta ba wa doctor ɗin tausayi. Don haka doctor ta yi ta ba ta haƙuri akan ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai samu yarinyar. Ba a ɗauki dogon lokaci ba aka gama ɗinke Nabila tsaf. Dini na tsaye yana faman patrol a reception. Ya ga an turo Nabila a kan gadon marasa lafiya ba ta ko motsi tamkar wata matacciya. Ya hanzarta bin bayan nurse ɗin da ke tura ta zuwa wani ɗakin hutu. Ya shiga an kwantar da ita tare da ɗaura mata drip. Sosai ya matso kusa da ita ya zuba mata rikitattun idanun shi yana ƙare mata kallo. Gaba ɗaya ta gama fita hayyacinta, bata ma san duniyar da take ciki ba. Haka kawai ya dinga jin tausayin yarinyar yana taso masa tun daga kan tsintsiyar ƙafafunsa har zuwa kanshi. Ya gauraye da jinin da ke aiki a jikinsa tare da circulating ko'ina na cikin jikin shi. Ya daɗe a tsaye a gabanta kafin daga baya ya miƙe ya je jikin window ya tsaya. Daga inda yake yana hango Kulle da Sule suna zaune suna hira. Ran Dini ya sake hasala, wato su ba su da wata matsalar komai, hirarsu ma suke a hankali kwance. Ya ja tsaki yana sake juyowa ya kalli Nabila, still har lokacin bata motsa ba. Bayan awa 4 da yi wa Nabila ɗinki da duba lafiyarta, har yanzu bata farka ba, abin da ya ƙara tada hankalin Ummi kenan. Tsoro mai tsanani ya shige ta, kada fa 'yar mutane ta margaya a hannunta. Zinat ma ko da ta dawo bata iske Ummi a gida ba, ta kira Ummi tana tambayar inda take. Ummi ta sanar mata da suna hospital, Nabila ce ba ta da lafiya. Ta yi tsam da ranta na wani second sannan ta ce okay kawai tare da cewa sai ta dawo. Ummi na zaune a gaban doctor tana tambayar me yasa har lokacin Nabila bata farka ba, asali ma ko motsawa bata yi ba. Doctor ta zuba wa Ummi idanu tana sauraron ta har Ummi ta dasa aya sannan ta ce, Yadda abin yake, yarinyar ne ta yi dogon suma mai tsanani shi yasa, kuma daman hakan yana faruwa yayin first night." Doctor ta yi shiru sannan ta numfasa tare da yin gyaran murya, kana ta ci gaba. "Akwai wasu dalilai guda uku da zai iya sa mace ta kasance cikin irin wannan yanayin na dogon suma. Maybe ko ta ƙi yarda da mijin nata ne ko shi ɗin mijin ya fi ƙarfinta, kin san kowane namiji da irin tasa halittar da Allah yake masa. To idan aka ci sa'ar mace ta haɗu da irin mai wannan babbar halittar kuma ya shige ta da ƙarfi, to irin wannan kan firgita mace har ta kai ta ga suma. To, ita ma maybe raɗaɗin hakan ne ya sa ta yi dogon suma wanda a tunanina ya kamata a ce ta farka zuwa yanzu. I'm sorry to say, gaskiya rashin farfaɗowarta har yanzu yana da nasaba ne da tablet ɗin da aka yi mata amfani da shi kafin saduwa da ita. Kuma wannan ba wani abu ba ne mai tsanani, insha Allahu tunda an shawo kan matsalar za ta iya farkawa at any time." Suna cikin haka Dini ya shigo ofis ɗin, gaba ɗaya jikinsa a sanyaye yake, yake duban ummansa. Doctor ta ɗago idanunta tana ƙare masa kallo tsaf, haka kawai jikinta ya bata shine mutumin da ya yi wannan aika-aikan. Ummi ta juyo ita ma tana kallon shi tare da watsa masa harara. "Me ka shigo yi? Ko an neme ka ne a nan? Oya, get out." Ummi ta faɗi hakan tana nuna masa ƙofar fita da yatsanta, alamun ya fita daga ofis ɗin. Dini ya maraice fuska, "Haba First Love, kar ki min haka man. Na ce ka je kawai, ba na son ganin ka inda nake. Kai, if possible ma ka bar asibitin nan gaba ɗaya." Jin abin da ummansa ta ce ne ya yi sanadin da zuciyarsa ta tsaya cak ta daina aiki na wani lokaci. Tukun ta ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Ji yake maganar Ummi ba iya kunnensa kaɗai ta tsaya ba, har zuciyarsa yake jin ta. Gaba ɗaya zuciyarsa ta gama dagulewa, haƙuri kawai yake son ba wa umminsa a kan fushin da ta ɗauka da shi. Amma yana tsoron tashin hankalin da za ta sake jefa shi ciki idan ya kuma furta wata kalma. Ba shakka ya san ya aikata kuskure mai girma wanda har ta kai ga umminsa ba ta son ganinsa kusa da ita. Shi kansa bai san abin da kuskurensa zai haifar ba kenan da bai aikata abin da ya yi ba. Haƙiƙa ya san umminsa tana matuƙar ƙaunarsa da ƙaunar duk abin da yake so. Za ta iya miƙa dukkan rayuwarta saboda ƙaunar da take masa. Babu abin da umminsa take so da gani kamar shi a rayuwar duniya. Amma ga shi yau sanadin abin da ya aikata ya sa umminsa tana korarsa kusa da ita. Take nadama mara iyaka ta shiga zuciyarsa. Ya san da bai yi wa yarinyar amfani da tablet masu ƙarfi ba da bata shiga halin da take ciki ba. Muryarsa can ƙasa kamar mai koyon magana ya ce, "Don girman Allah First Love, ki yi haƙuri da abin da na yi.
Na san na yi kuskure. Sannan ya juya a sukwane ya fice daga ofis ɗin tare da jin kanshi wani iri wani iri. Da ƙyar yake iya ɗaga ƙafafun shi. Cikin dare Nabila ta farka, ta ji duk ilahirin gaɓoɓin jikinta sun mutu, ga wani irin zafi da ƙasanta ke mata. Lokacin da ta farka idanun Ummi biyu tana zaune a kan prayer mat tana addu'o'i. Ganin ta buɗe ido ne ya sa Ummi ƙarasowa da sauri kusa da ita tare da cewa, "Sannu Nabila." Nabila ta rintsa idanunta kawai don bata san abin da ya same ta ba da har Ummi take mata sannu. Ita dai ta farka ta ji ƙasanta wani iri, sannan hannunta ɗaure da drip. Ummi ta ce, "Ya kike jin raɗaɗin jikinki?" Da ƙyar Nabila ta buɗe bakinta da suke a bushe ta ce, "Da sauƙi, alhamdulillahi. Allah ya ƙara sauƙi." Tana son tambayar Ummi abin da ya same ta amma bakinta ya yi mata nauyi. Da safe bayan Dini ya yi wanka ya shirya ya shigo ɗakin Zinat ya ce idan ta gama ta je su tafi hospital. Ta yatsuna fuska sannan ta ce, "Ka wuce kawai, idan na dawo daga school zan biyo." Dini ya wuce kawai ba tare da wata damuwa ba. A asibiti ɗin ma ko da Dini ya je ya iske Ummi tana aikin lallaɓa Nabila akan ta zauna, amma ta ƙi, sai hawaye ne kawai suke zubo mata haɗe da cewa, "Ummi, wallahi ba zan iya zama ba ne shi yasa." Ummi ta kaɗa kai kawai haɗe da cewa, "Sorry kin ji Nabila, insha Allahu za ki samu sauƙi kin ji, nan ba da daɗewa ba." A hankali ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin sosai. Ya gaida Ummi ta amsa fuskarsa a ɗan sake ba kamar jiya ba. Sannan ya tsaya a jikin bango ya zuba hannuwan shi duka cikin aljihun wandonsa yana duban ta ba tare da ya yi mata sannu ba. A ran shi ya ce, "Ɗan 2 hours ɗin da na yi a kanki ina aiki shine duk kika dawo haka, lallai yarinyar nan kina da aiki fa." Kuka sosai Nabila take tana roƙon Ummi, "Don Allah Ummi ki kira min antina ko mamana na ji muryarsu. Wallahi ina jin a jikina mutuwa zan yi." Dini da ke tsaye idanun shi a kanta har lokacin kaɗan ya rage ya fashe da dariya. Gaba ɗaya duk ta dawo wata kala. Ganin kukan da take yi ne ya sa Ummi cewa, "Ya isa haka, ki bar kuka haka. Kar wani zazzaɓin ya sake rufe ki. Zan kira miki antinki amma ba yanzu ba, sai kin ƙara samun sauƙi. Kar ta ji muryarki a haka, ki sa hankalinta ya tashi da wannan kukan naki." Ummi na gama faɗar haka ta fice daga ɗakin zuwa ofis ɗin doctor. A hankali Nabila ta ci gaba da kukanta tare da jin raɗaɗin ciwo sosai a ƙasanta wanda ta rasa dalilin jin haka. A sukwane Dini ya soma ɗaga ƙafafun shi yana takowa a hankali har ya zo gabanta ya tsaya idanun shi ƙyam a kanta. Nabila da ke kuka har lokacin ta ɗan tsagaita kukan nata jin tsayuwarsa a gabanta. Take numfashinta ya soma ƙoƙarin barin gangar jikinta. Ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Da ƙyar ta samu numfashinta ya dawo daidai. Kuma har lokacin Dini na tsaye a kanta ba tare da ya ce da ita komai ba. Sai ma rikitattun idanunsa da yake binta da shi. Duk sai ya ga ta sake ramewa, idanunta suka sake fitowa waje sosai. Kyakkyawar fuskarta ta yi fayau da ita alamun tana cikin tashin hankali da damuwa. Ya rasa abin da ya kamata ya yi, sannu zai mata ko kuma ci gaba zai yi da kallonta. Jin kanta ya yi mata nauyi ne saboda tsayuwar da ya mata a kai ya sa ta ɗago shanyayyun idanunta masu cike tsaf da hawaye, karab idanunsa suka sarƙe cikin juna, zuciyoyinsu na bugawa a lokaci ɗaya. Ita ce ta soma ƙoƙarin ɗauke idanunta gefe tana shashsheƙa. "Shh, kin cika min kunne da wannan banzan kukan naki. Ji yadda kika wani buɗe baki kamar wata stupid kina ta wa mutane kuka. Kukan naki ma abin ƙazanta." Ya ja tsaki mai tsawo. "Wallahi tun wuri ki warke daga wannan ciwon naki na iskanci, kada ki saka min uwa a cikin zaririyar jinya." Ta juyo a fusace tana watsa masa wani irin mugun kallo mai tattare da tsantsan tsana ta ce, "Don Allah ni malam rabu da ni, ina ruwanka da ciwona? Wallahi ka ma damu da ni tun da ka zo inda nake ba tare da an gayyato ka ba." Ta ja tsaki. "Ni kike jawa tsaki don ubanki?" Ya faɗi hakan yana nuna ƙirjinsa da ɗan yatsansa. Ta sake juyowa idanunta suka sarƙe cikin juna. Ta daɗe tana kallon ƙwayar idanun shi wanda hakan ya sa zuciyar Dini bugawa da sauri. Har cikin zuciyarsa yake jin idanun nata. A hankali ta watsa masa wata uwar harara sannan ta ce, "Eh, an ja maka tsakin, ubana ne kai da ba zan ja maka tsaki ba?" Ta ja tsaki ta kuma ja sannan ta ja wasu. Hankalinsa a tashe ya matso sosai kusa da ita har tana jin sautin hucin numfashinsa a jikinta. Ta yi saurin kau da kanta gefe ta ci gaba da kallon windo don gaba ɗaya a tsorace take da hali ne kawai irin nata don jikinta har rawa yake yi. A hankali ya miƙo hannun shi yana shirin damƙar lips ɗinta. Ummi ta turo ƙofar tare da sallama. Cak ta tsaya tana dubansa. A hankali ya dunƙule hannun shi ya tura cikin aljihun wandonsa ya soma ja da baya da baya.
Har ya koma inda Ummi ta bar shi ɗazu ya ci gaba da tsayuwarsa yana tunanin abin da ya kamata ya ma yarinyar nan wanda zai sa ta san shi ɗin ba abokin gwabzawarta ba ne. Ya fuskar da iska mai zafi ta bakinsa sanda zuciyarsa ta ce masa, ka manta da wannan banzan yarinyar, ka nemi yadda za ka shawo kan umminka sosai. Numfasawa Ummi ta yi bayan ta gama kallonsa sannan ta ƙarasa shigowa ɗakin ta zauna kusa da Nabila tana yi mata sannu. Tsawon lokaci Dini ya ɗauka tsaye kafin daga baya ya dubi inda Ummi take ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, Ummi, ni zan wuce ofis. Daman na zo na duba ki ne. A taƙaice Ummi ta ce, Ok, Allah ya tsare. Da murmushi ya amsa da amin Ummi na, na gode sosai da addu'arki gare ni. Allah ya ƙara miki haƙuri da ni. Ya fita yana jin daɗin ganin yadda fuskar umminsa ta sauya. Haka ma ko da ya je ofis bini-bini zai kira ya ji yadda suke. Haka ma Zinat ta zo duba Nabila sai dai a tsatsaye don ko cikakken minti 10 ba ta yi ba ta wuce, shi ma saboda Ummi ta zo, if not babu inda za ta zo don wata common house girl. Su Safina da Laraba sun zozzo don kusan tare suke zuwa kawo Ummi abinci. Daga ofis Dini bai koma asibiti ba, gida ya zarce don kada yarinyar ta ɗauka saboda ita ya je. Yana shiga part ɗinsa wanka ya yi ya ɗaura alwala ya gabatar da sallar la'asar. Ya shafa wa jikinsa lotion mai daɗin ƙamshi tare da mulke sumar kanshi da mayuyuka iri-iri masu taushi. Ya sanya ƙananan kaya a jikinsa, wando tirikwata da riga armless. Ya dawo falon ƙasa ya zauna tare da kunna AC ya kwanta yana kallon tashar CNN. Idanun shi ne kawai akan TV amma hankalinsa gaba ɗaya yana gurin Nabila. Tunanin yadda ya baro ta a asibitin kawai yake dawo masa yana masa yawo a brain ɗinsa. Ɗan ciza lips ɗinsa ya yi kaɗan da ya tuna yadda yake sarrafa ta jiya akan bed da yadda ya dinga jin nipple ɗinta na fitar da wani daɗi sanda yake tsotsar su. A hankali ya kai hannun shi ya ɗan shafa sumar kansa. Sosai ya lula cikin duniyar tunani tare da tuno moment ɗin da suka yi having. Bai ankara ba ya ji kiran sallar magariba. Da sauri ya miƙe ya faɗa bathroom ya yi alwala ya zo ya zura jallabiyarsa brown colour ya tafi masallaci. Daren ranar da ƙyar Dini ya samu bacci, duk tunanin halin da Nabila take ciki ya addabi ruhinsa da gangar jikinsa tare da hana shi sukuni. Sai da dare ya tsula sosai sannan ya samu bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Da safe ma haka nan ya samu ya shirya ya tafi ofis da ƙyar. Da ƙyar yake aiwatar da tarin ayyukan da ke gabansa, duk inda ya juya baya jin daɗin rayuwarsa. Ya bar abin da yake yi ya yi shiru kawai yana zancen zuci da zuciyarsa. Me yasa yake yawan tunanin wannan yarinyar mara kunya? Take zuciyarsa ta ba shi amsa da saboda abin da ka yi mata shi ya sa. Ya girgiza kanshi kawai ya dinga fidda numfashi sannu-sannu. Satin Nabila ɗaya a asibiti aka sallamo su don babu laifi ta ji sauƙi sosai, sai dai takan ji raɗaɗin zafi a ƙasanta kaɗan-kaɗan. Ummi ta ɗauke wa Nabila duk wani aiki na gidan, ta ce sai ta ƙara warkewa sosai. Duk wannan abin da Ummi take yi wa Nabila kwata-kwata bai burge Nabila ba ko kaɗan, don ita ba haka ta so ba, ta so ne Ummi ta kira mata antinta ta zo tafi da ita gida, in ya so daga can ba za ta sake gangancin dawowa ba. Yanzu duk dare Ummi sai ta je ta kulle Nabila a ɗakinta sannan take wucewa nata ɗakin tare da key ɗin. Da safe ƙarfe 10 take zuwa ta buɗe ta. Duk kuma wannan drama da Ummi take yi Dini na sane da komai, sharewa kawai ya yi don ba wani damuwa ya yi ba, don shi ma bai yi wani tunanin zuwa ga yarinya a cikin wannan lokacin da ake ciki ba. Sannu a hankali Nabila ta dinga samun sauƙi sakamakon irin kulawar da ake mata. Allah sarki Ummi baiwar Allah, duk wani abun da ta san ya dace ta yi wa Nabila a matsayinta na virgin wacce aka yi wa shigar sauri ta yi, wanda ita kanta Nabila bata san dalilin da ya sa Ummi take mata hakan ba, don ba ƙaramin kulawa Ummi take bata ba dangane da aika-aikan da Dini ya yi mata. Don yanzu babu inda bata takawa da ƙafafunta. Wanda hatta Kebi ba a bar shi a baya ba wajen zuwa duba Nabila tare da kayan dubiya daidai ƙarfin shi. Ya miƙa mata ledar da ya zo mata da shi mai ruwan yalo. Ratsin baƙi-baƙi a jiki. A hankali Nabila ta sa hannunta ta karɓa haɗe da yi masa godiyan jin daɗi. Ko da bata buɗe ledar ba, idanunta sun gane mata abin da Kebi yake tafe da shi. Kankana ce da ayaba sai abarba a cikin ledar. Yayin da hakan ya yi wa Nabila daɗi sosai a zuciyarta, hakan kuma har cikin ranta ta ji Kebi ya burge ta matuƙa. Don haka ta sake sakin jikinta da shi sosai suna ta hirarsu cikin nishaɗi da annashuwa.